أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. السلام عليكم يا مسلمي. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan majalisi mai albarka, majalisi na tauhidi, majalisi na karantar da sunnan manzon Allah, majalisin da bata shahara ba wajen mujamala, ba zigza, ba kwana, straight forward, ko sunna ko mutuwa. Insha Allah ta'ala, ci gaba da karatu da muke gabatarwa a wannan rana na Asabar, muna karatu a cikin littafi na Aqidatu Tauhid, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala muna karatu a al-fasl al-awwal fi bayani ma'ana tauhid al-uluhiyyati wa annahu mawdu'u da'awati ar-rusul, wanda wannan shine darasi na 16 insha Allah ta'ala. Yau in Allah ya yarda za mu tashi daga inda muka tsaya. Kamar yadda aka ji sanarwa, insha Allah ta'ala muna tare da ɗaya daga cikin matasa kuma mai ƙoƙari cikin matasa masu ƙoƙarin karantar da sunna a garin Adamawa, wanda ya zo mai suna Malam Abdurrahman, wanda yana tare da mu insha Allah, wanda ya iso Bauchi tun jiya, kuma cikin hikima na Allah subhanahu wataala zai dan gabatar mana da nasiha insha Allah. Bayan mun dan taba karatu za mu bashi dama ya gabatar da nasiha zuwa gare mu da kuma ta'aziyya. Tattare da shi akwai abokansa kuma wanda suke tare, wanda suka rako shi. Akwai Malam Abdulmannan, ɗane wa Sheikh Mahmud Shira a wannan gari namu na Bauchi. Sannan kuma akwai Abdurrahman ko Abdallah, kai Abdallah dan gidan Malam Hassan Zango, wanda suna tare da su. Da wayannan dukkanin su tsofin ɗalibai ne cikin ɗaliban Dr. Tauhidi. To Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, iyayensu nake nufi. Yawa, to Allah madaukakin sarki ya mana jagaba, Allah kuma ya sa mu wange lafiya. So insha Allah ta'ala a wancan sati muna karatu a cikin wannan littafi al-faslul awwal, shafi na 41 muka tsaya. Insha Allah daga nan za mu daura. Malam ya ce wa qala sallallahu alaihi wa sallam, in ba na manta ba mun tsaya ne wa anzala ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allah madaukakin sarki ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Ina ga nan muka tsaya ko? Zamu tashi wa qala sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce umirtu an uqatila an-nas. Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce an min umarni da in yaƙi mutane hatta yashhadu Allah ilaha illallah, har sai sun shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma su yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an masa umarni da ya yaƙi mutane ne har sai sun shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wannan shine umarnin da Allah madaukakin sarki yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka al'umman musulmi ba sa ɗaukan makami su yaƙi junansu, face sai dai idan har an samu wanda ya yi arridda ko kuma ya zama shi ya cire kansa, ya zama almufariqu lil jama'a, ya cire kansa akan da'a wa shugaba wanda yake tafiya a ƙarƙashin jagoranci na addinin musulunci, ya cire kansa a cikin biyayya da abin da mutane suke yi masa biyayya, to a nan ake yakansa. To amma babban abun bakin ciki shine yaƙin ta'assubanci da ya yadu tsakanin al'umma, yaki tsakanin kabilan Fulani da Hausawa, wanda a ciki akwai siyasa, kuma a cikinsa akwai wato ainihin ƙoƙarin karya musulunci ta wani fuska na daban. Wanda kuna gani kamar yadda muke faɗa a koda yaushe, wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne fa, dole ne shi malami ya san menene aikinsa. Waila idan ba haka ba, su 'yan siyasa suka tona ma rami ka shiga, ka yi iyo sama da 70 baka fita ba. Sosai ƙwarai da gaskiya. Kuna gani yadda wani ɗaya daga cikin matasan malamai a ƙasan nan, wanda ya ta ƙoƙari mimbarinsa ta koma mimbari ne na kare 'yan siyasa da kuma kare su akan manufofinsu. A yanzu gashi sun ɗura shi a rami, ƙoƙari yake yi yana ta iyo ya fita, yana ta bundun-bundun. Amma duk mai hankali ya gane wannan, kuma wannan hatsari ne, rayuwarsa tana cikin hatsari matuƙa sosai. In ma bai sani ba ya kamata ya sani. Saboda haka shi yasa shi malami wakili ne na al'umma, kuma hakkin da yake kansa shine dole ya gaya wa mutane gaskiya, sawa'un suna so ko ba sa so. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Saboda haka faɗin manzon Allah, umirtu an uqatila nas, cewa an mun umarni da in yaki mutane, faɗan ta'assubanci, yaƙin ta'assubanci ba faɗan addini ba ne ba. Wanda mun ga ganin wayannan abubuwan sun faru a wannan ƙasa tamu, kamar yadda kuma suke faruwa a wasu ƙasashe, kamar yadda hakan yake faruwa a ƙasan Ghana. A Ghana akwai wani gari origin da ake kiransa da suna Buko. Wannan garin gari ne wanda yake na musulmai, to amma mummunar yaƙin da aka cusa a cikinsu na ta'assubanci, yaƙi ne wanda ya kamata wayannan kabilun guda biyu su ji tsoron Allah. Ga sako sako daga Dutsen Tanshi, dan suna jin yaren Hausa. Kuma mun san kuna bibiya, to ku ji tsoron Allah. Faɗan da kuke yi faɗa ne ba faɗa na addini ba, faɗan ta'assubanci ne, faɗan da idan kuka mutu kuna yin sa dukkaninku ana ji muku tsoron tafiya wuta, kuma wanda Allah madaukakin sarki ya tanada ga wa'anda waquduhan nas wal hijara. Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, man hamala alaina silaha falaysa minna, duk wanda ya ɗauki makami akan mu bai tare da mu. Akwai kabilu guda biyu wanda wasu daga cikin malamai suke tsoron yi musu nasiha a ƙasar Ghana. Wannan kabilan ita ce kabilan Manfosi da kabilan Kusasi. Sun ɗauki shekara da shekaru suna faɗa da kabilanci, dukkaninsu musulmai ne. Abinda zai baka mamaki shine kuma suna magana da yaren Hausa. Tsakaninsu da Nijar babu nisa, wanda an jebi shekara da shekaru ana yaƙi. Ita wannan kabila ta Kusasi a da ita take gudanar da mulki. Sun yi mulki a baya kusan sarakuna 14 waɗanda suka mutu a cikinsu. Kwame Nkrumah da ya zo, wato wannan ɗaya daga cikin masu yaƙi da ƙoƙarin ƙwato wa Afirka 'yancinta, wanda ya mutu a baya, ɗan ƙasar Ghana kenan. Shi ya zo ya maida wannan mulki ta koma kan Manfosi. Su wayannan Manfosi su suke ƙoƙarin rigima da yaƙi da ya kaure tsakaninsu da wayannan 'yan Kusasi ɗin, hatta kai ma matakin zaman garin yana neman ya fi ƙarfin wasu. Haka kawai idan ka zo ka yi magana, ɗan ƙabilan wane zai iya zuwa ya zo ya kashe ka. Kai kana iya hijira ka bar can yankin ka dawo wani gari daga cikin garuruwa, ko Accra ko Kumasi ko Tamale, su wani daga cikin wancan kabilan ya ɗauko makami ya zo ya kashe ka a wajen. Kuma malaman suna kallo. Me dalili? Saboda ba ana jin tsoron kar a yi magana kai ma a biyo ka a zuwa mene. To kaga dole, kaga malamai ba su tsaya akan daurin da ya kamata su zauna akan sa ba. So saboda haka ya kamata ku sani wannan faɗan da kuke na kabilanci, wallahi ba faɗa ba ne da yake da alaka da addini ba. Ya kamata ku san wannan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gargaɗi, gargaɗi wadda take mai girman gaske akan masu faɗan kabilanci. Ku ji, akwai hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya rawaito, wanda yake ba da labari akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana da yake faɗa akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ɗaya daga cikin sahabbansa sun samu saɓani, mutanen Makka ne, mutanen Makka da Madina, wanda suka samu saɓani a tsakaninsu, sai ya kasance ɗaya daga cikin mutanen garin Makka sai yadda ki bayan ɗaya daga cikin mutanen garin Madina.
Sai fada yayi ƙoƙarin ya haure tsakanin al-ansar wal madha wal muhajirun. Sai rigima yake ƙoƙarin kaurewa a tsakaninsu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaya, yake ce musu ma balu da'awal jahiliya, me ya hada ku da da'awa irin ta jahilci, da'awa irin ta jahiliya na farko? Sai a'a, ai wani ne daga cikin mutanen garin Makka muhajir ya zo ya daki ba an sare dan ina, dan garin Madina. Shine ya ce shine kuke ƙoƙarin ku ɗauki makami akan haka. Yace da'uha fa innaha muntina. Manzo Allah ya ce ku batta, babu shakka tana wari tana doyi, ita ce mene? Ta asubanci. Saboda musulmai ƴan uwan juna ne, ba sa faɗa da junansu. Ku sani duk mutumin da ya rasa rayuwarsa a ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin shugabannin nan waɗanda suke ƙasar Ghana, waɗanda suke Buko, daga cikin ƙabilan Manfosi wanda ake kiransu da suna Manfusawa, da Kusasi waɗanda ake kiransu da suna Kusasawa, to babu shakka ku sani wallahi tallahi duk abin da yake faruwa ko waɗannan shugabanni in ba ku tashi kuka ɗauki mataki ba wajen daƙile rayukan al'umman da ake kashewa bisa banza akan faɗa kawai na ƙabilanci, to za ku je gaban Allah kuma za ku amsa. Kuma duk wanda ya mutu akan wannan kusan yayi tafiyan jaki akan bola sosai ƙwarai da gaske. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce idan kai yaki akan sa zaka samu lada, to shine yaƙin da kai yi shi saboda Allah, amma ba yaƙin da kai domin kabilanci ba. Jundub bin Abdullah al-Bajali ya rawaito hadisi da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila tahta rayatin immiyatin, ya ce dukkanin wanda aka kashe shi ƙarƙashin tuta na fada na ta'assubanci, fada na ƙabilanci, ƙabilan Sanfosawa da Kusasawa suka kaure da fada, ka zo ka shiga a matsayinka na matashi, kai noma, wai saboda lalacewa da aka samu matashi a wancan garin zai yi noma ya ɗauki abin nomansa ya sayar, sai ya je ya sayi makami dan ɗan uwansa musulmi. Wannan masifa ne wannan. To manzo Allah ya ce duk wanda ya kuskura ya shiga irin wannan yaƙin, ana yi yaƙin kabilanci, sai ka je ka rasa rayuwarka, ko ka zo kake kira yad'u asabiyatan, ko kake kira irin na asabiya, ƴan kabilan Kusasawa, ƴan kabilan Manfasawa, mu ne ƴan kaza, saboda haka in ba a ba mu mulki ba za mu kashe kowa. Subhanallah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce au yansuru asabiyatan, ko kuma ya zo ya taimaki kabilarsa, danginsa, su kadai ne kuma musulmai ne dukanku. To babu shakka ka sani fa qitlatun jahiliya, wallahi tallahi kai mutuwa irin na jahiliya, kai mutuwa irin na jahiliya. Saboda an kashe ka, an kashe banza. Yawa, saboda haka babu laifi dan an zo za a maka sallah aka ce wane ya rasu, sai muka ce Allah jikan musulmi, ba mu yi laifi ba. In kana cikin su shikenan, in baka cikin su kuma can. Yawa, ai kamar mutumin da aka zo ne aka ce ya mutu a wajen zagagari, sai mu ce mene? Allah jikan musulmi, ina cikin su, in bayi cikin su fa. Shine magana malam. To saboda haka kaga kenan wajibi ne gaskiya malaman gane sako zuwa gare su, ya kamata ku ji tsoron Allah. Wannan fada da ta ɗauki shekara da shekaru ake yin ta, akwai aiki da daurun da malamai za su iya taka rawa a kai wanda gwamnati da kanta ba za ta iya taka ɗinsa ba. Dole ne ku tashi ku gaya ma mutanen nan fadan da suke fada ne na jahilci, kuma duk wanda ya mutu ya mutuwan jahiliya. Manzo Allah ya faɗa laysa minna man hamala silah falaysa minna, man hamala alaina silaha falaysa minna. Duk wanda ya ɗauki makami akan mu to bai tare da mu. Imam an-Nawawi ya ce ai laysa minna fil millati al-islam, bai tare da mu akan mene? Akan musulunci. Saboda musulunci addini na ukhuwa, addini ne wanda yake gwada soyayya a tsakanin wato ainihin ƴan uwan juna. Mu so juna akan gaskiya, mu tsayu akan gaskiya, mu tsaya da amana. Wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka faɗan kabilanci faɗa ne wanda yake na jahilci, kuma muna muku nasiha da ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. In ba haka ba to muna ji muku tsoron lahiranku. Allah madaukakin sarki ya daidaita tsakaninsu, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen wannan matsala. Saboda haka a nan wajen da malam yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nas, ce an mun umarni da in yaƙi mutane hatta yashhadu Allah ilaha illallah, har sai sun shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, su yadda annabi Muhammad Manzon Allah ne. To kaga kenan annabi Muhammad Shi bawan Allah ne, shi Annabi Muhammad ba bautansa ake yi ba. Saboda mun ji wani bera a garin nan, mai lasa ya fito yana cewa ai wai ya danna karatun malam ne, yace wai yana tafiya ne sai ya ga karatun malam yana cewa ai wajibi ne a raba tsakanin Allah da wa da manzon Allah, saboda manzon Allah ya rasu amma kuma shi Allah baya mutuwa. A to ai dama karatu ne na masu tauhidi, zindiki bayi ganewa. Ai duk yadda kai ka gane ba za ka iya ganewa ba. Me dalili? Saboda kai zindiki ne. Yawa, idan kaga ka gane wannan karatun, to tauhidi yana nan a kirjinka, kuma aqida yana gaban goshinka. Amma idan baka da tauhidi, ba yanda zaka ka gane wannan karatun, saboda karatu ne ba na mushrikai ba. Yawa, karatu ne wayanda ba su yadda Tijjani Allah ba ne, wayanda ba su neman taimakon Inyasi, ba sa neman taimakon Tijjani, ba sa neman taimakon Abdulkadiri. Idan sun shiga cikin fitina, ba sa neman taimakon manzon Allah. Taimakon Allah kadai suke nema, shine iyyaka na abudu. Wannan karatun na muwahhiduna ne, ba na mushrikuna ba ne ba. Ba za ka gane ba. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce wa awwalu wajibin alal mukallaf, farkon abin da yake wajibi akan kowane baligi shine shahadatu alla ilaha illallah, cewa ka shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wal amalu biha, in ka shaida kuma kai aiki da wannan. Wajibi ne idan ka shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, to idan aka taba Allah dole ranka ya ɓaci. Idan ka ji mutum an zage shi, ko an zagi kabilansa, ko an zagi iyalinsa, ransa ya ɓaci, amma an zagi Allah ransa bai ɓaci ba, da cewa wai ko ku zo kuna ta kumfan baki. Ah, dan me ba za mu yi kumfan baki ba? Tarbiya ne kowa da irin nashi. Kai sai idan an zagi kungiyanka kake jin zafi, mu kuma idan aka zagi Allah ne jijiyan wuyan mu yake tashi. Saboda hakan kana neman tashin hankali da mu, to ka taba Allah. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba sassauci ba a lokacin da ya ga an taba Allah. Anas bin Malik yake faɗa, yace na zauna da manzon Allah tsawon shekaru ina masa hidima, tunda nake da shi bai taba ce mun dan me yasa kai kaza ba a lokacin da naje na aikata shi. Yace kuma ban taba aikata wani abu ya ce mun dan me yasa ka aikata ba. Yace amma idan kana so kaga idanun manzon Allah yayi ja, to ka taba Allah, ka taba Allah, ka taba Allah. To saboda haka baka zama cikakken mumini sai idan an taba Allah ranka ya ɓaci. An gane wannan? To wannan abun karatu ne wanda rubabbu ƴan maja ba fa za su gane ba, ba sa ganewa su, a ba za su gane ba. Wannan ba karatun su ba ne. Sai ka ji mutum ya zo yana gwada maka ai cewa ku zo ku haɗu da wani da ku da ƴan ɗariƙa. Ai har yana magana akan cewa wai idan in ka ga musulmi ahlus sunna koko wanda yake indimami zuwa ga ƙungiyar izala yana zagin ɗan ɗariƙa, wai yana bayani ne kawai akan wata kasuwanci ne, wai kasuwanci ne a wajensa. Ku bari ɗan haska muku mu ji kafin mu warware shi. Eh, kasan mutane shine a ya kamata mu warware shi wannan kasuwanci. Kai da kake ɗauka addini kasuwanci ne a wajenka, mu addini ba abun wasa ba ne a wajenmu. Shi yasa ba wani wanda zamu haɗu da shi har abada, babu haɗuwa tsakanin mu da wani har abada insha Allah, har abada babu mu babu kai. Yawa, bari ku ji wani bugegge ne ta nan anguwan su, ta garin su Malam Abdurrahman ya fito. Ya bari ku ji maganarsa sai mu warware shi. Eh,
Ɗariƙa ya zo ya ce ma 'yan izala kafirai ne, ƙarya yake. Wani ɗan izala ya zo ya ce ma 'yan ɗariƙa kafirai ne, ƙarya yake, ƙaryar su ta sha ƙarya.
Ba ji.
Ƙarya ce, siyasa ce.
Ƙarya ce, siyasa ce yake faɗa.
Da biyan buƙatu. Kuma wannan in kana yin sa shine burgewa. Ɗan ɗariƙar da yake kafirta 'yan izala ya fi kowa farin jini a wajen 'yan ɗariƙu, saboda masifar da aka saka Ɗan izala 'Yan ɗariƙu da sauran musulmi.
Wannan ne yake yi? Wani? Okay, wannan? Eh, to bari mu dan mai da shi baya kaɗan.
Jini a izalar faɗi kullum ina faɗi. Wai wani ɗan ɗariƙa ya zo ya ce ma 'yan izala kafirai ne, ƙarya yake.
Kaji.
Wani ɗan izala ya zo ya ce ma 'yan ɗariƙa kafirai ne, ƙarya yake, ƙaryar su ta sha ƙarya. Ƙarya ce, siyasa ce ta ƙungiyanci da raba kan mutane da biyan buƙatu. Kuma wannan in kana yin sa shine burgewa. Ɗan ɗariƙar da yake kafirta 'yan izala ya fi kowa farin jini a wajen 'yan ɗariƙu, saboda masifar da aka saka mana a zukatanmu. Ɗan izalar da yake kafirta 'yan ɗariƙu da sauran musulmi ya fi kowa farin jini a izalar, saboda abin da aka riga aka gina mu akai.
Ya faɗi abin da muke so mu ji. Kun ji? Kun ji maganarsa? Wallahi wannan maganan ba ta da alaka da hankali, ballantana ilimi. Wai magana yake akan cewa duk wani ɗan izala ko Ahlus sunna da kaji yana zagin ɗan ɗariƙa ƙarya ce. Duk wani ɗan ɗariƙan da kaji na zagin ɗan izala shi ma ƙarya yake, wai kasuwanci ne, wai ƙarya ne. Kai ne dai maƙaryaci, Audu na Fatasko bugegge, kai ne dai maƙaryaci, kai ne maƙaryaci, baka san addini ba. Na rasa a ina kaje ka karanci addini ne, a ina waye karanta da kai, su waye malamanka? Ga ƙarya ga yaudara. Kai kada ka ɗauki addini kasuwanci ne kai a wajenka, shine kake sa tsammanin za mu haɗu. Wai batu yake akan cewa idan dai gaskiya ne, me yasa idan ɗan ɗariƙa na da ɗan izala, idan ya mutu ɗan izalan ko ahlus sunnan sai ya gajiwa ɗan ɗariƙa? Da Allah ka je wani wauta, ka ji hauka, dan Allah, dan Allah ka ji hauka. To ga tambaya zuwa wajenka. Qur'ani da ya sauka, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Abdullahi shugaban wa? Wanda Allah madaukakin sarki ya ce a bashi sai ya je lahira. Da aka zo za a masa sallah, mai Qur'ani ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala, sai Allah ya ce me? Innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa matu wa hum fasiquna. Haka ne? Dan Allah lokacin da Abdullahi bin Ubay bin Salul yana da yaro ko bai da shi? Shin ɗansa bai zo ya samu manzon Allah ya ce masa ya bashi riga wanda za a je a lulluɓe shi da shi ba? Lokacin da ya mutu manzon Allah ya ce kar a ba da gazansa wa ɗansa? Kai bugegge, waye malaminka? Waye karantar da kai? Su waye suka karantar da kai sunna? Kai addini kasuwanci ne a wajenka? To mu addini ba kasuwanci ba ne a wajenmu. Mu addini aqida ne, kuma akan wannan muke so mu mutu. Saboda haka addini ba abun wasa ba ne ba. Addini kasuwanci ne ko a wajen ku? To mu ba kasuwanci ba ne a wajen mu. Mu abin da muka ɗauka addini, inna dina indallahi al-islam. Inna dina indallahi al-islam. Munafukai da yawa waɗanda suke da kufurul i'tiqadi ma sun zauna gaban manzon Allah, amma da suka mutu manzon Allah bai ce ƴaƴansu da matansu ba za su shiga dan su ba. Allah ya ce min hawlakum min al-arabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin, thumma yuradduna ila azabin azim. Allah madaukakin sarki haka ya faɗa, amma an ce idan sun mutu kada a ci gadon su. Manzo Allah sallallahu alaihi bai faɗa wa sirruhu ba, ya ce masa a gaba na cikin waɗanda suke zama a gaba na akwai mutum 12 munafukai ne. Sai manzo Allah ce idan waɗannan munafukan masu kufurul itikadi idan sun mutu kar a ci gadon su. Waye malaminka? Waye karantar da kai? Waye karantar da kai? Mu dai abin da muka faɗa shine ba za mu haɗu da ƴan ɗariƙa ba. Ba za mu haɗu ba insha Allah ta'ala, saboda addinin ɗariƙa daban, addinin musulunci daban. Yawa kuma bari ka ji, ba su da aiki ‘yan ɗariƙa banda ƙaryawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari ku sa bari mu danna wani ƙarya da wani shehun su yake a nan wajen kaji. Cewa suke yi. Wani shehu ne cikin shehunansu a Kaduna.
Da dokokinta da wurdanta da sharuɗanta da ladubanta, wallahi duka annabi ne ba su.
Cewa yake yi ɗariƙa, kaji, cewa yake ɗariƙa da sunnoninta da rukunanta da mustahabbanta da komi nata, wai daga bakin manzon Allah aka karɓo. Wallahi mu kuma muka ce wallahi ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kai wa manzon Allah. Wallahi manzon Allah bai taɓa umarni da abi wata ɗariƙa ba. Wallahi manzon Allah bai taɓa wannan umarnin ba. Ba wata ɗariƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, babu shi. Me a cikinta? Me a cikinta banda cin mutuncin Allah da kuma ɗaukan matsayin wani a bawa Allah? Wannan shine za mu zo mu haɗu da shi, shi da yake ƙarya bayan an yi addini shekara 1100 da wani abu, Shehu Tijjani ya bayyana, kuma a zo a ce wai an ce an masa wahayi wai mu bi shi, kuma shine wannan za mu zo mu haɗa addini da shi? Ba za mu haɗa ba har abada insha Allah ta'ala, ba za mu haɗa ba. Irin addinin fa akwai wani abin nan da aka duba, bari mu ga wannan. Wani ne wanda ya zauna shi kuma Dala'ilu yake ja, amma akan Shehu Inyasi yana bashi sunan Allah. To ta ina za mu zo mu haɗu da wayannan?
Mutumin da yake ganin bayan shehunsa nan a matsayin Allah yake kallonsa, bayan ya bashi aljanna fa kenan gaba ɗaya. Bayan ya bashi aljanna yawa gashi nan, afwan, bari ku ji. Shi kuma nashi tsayuwa yayi gaban hoton Shehu Inyasi yana cewa Shehu sun kawo damuwansu zuwa gare su, Shehu Shehu Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine za mu zo mu haɗu da shi. Kazalika itikadun su, dan anti ya faɗa, ya tabbatar da cewa duk wani ɗan Tijjaniya aljanna zai tafi. Haka dan anti ya faɗa. Wanda kuma baya cikin tijjaniyan nan shi ba zai je aljannan ba. Abinda shehu, abin da dan antin ne yake faɗa suke musun safa akwai shi, abin tabbatacce ne. Yawa, rigirgi ma ya faɗa ko? To Allah ya ba wa marasa lafiyan ku lafiya kenan, majinyata. Bari mu dan karanta kaɗan, ina son karanta muku saboda wannan na da alaka akan mukallaf ne. A cikin wannan littafin nasu ne, ka san idan dan anti ya faɗi magana sai su ce ƙarya ne. Wannan littafin nasu na Kitabu Usulil Ilmi wa Tariqat Tijaniyya wa Fada'il Maulahu, dan mu ce maulana ba mu. Yana faɗa ya ce a shafi na 32, ya ce fa idza ata malakal maut ya'khudhu ar-ruh bi lutfi waliyin, walidhalika murid at-tijani la yazuqu hararat al-maut, wa min huna aidan al-murid at-tijani la yamutu hatta yara rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wai duk wani muridin Tijaniya idan ya tashi mutuwa, zafin mutuwa da Allah ya ce wannazi'ati garqa wannashizati nashida, to shi bai da wannan, ba zai samu ba. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. To mu wa'annan abubuwan mu ba mu yarda da shi ba, kuma har abada ba za mu yarda da shi ba. Me muke ɗauka? Wannan tatsuniya ne. To kana ganin ta ina za ka zo ka haɗa aƙidanmu da na wa'annan? Zai haɗu? Ba zai haɗu ba. Saboda haka addini a wajen Allah shine mene? Shine musulunci. Musuluncin nan kuma shine sunna. Saboda duk wani abin da kake wanda ba sunna ba shirme ne. Shirme ne. Bari ka ji. To saboda haka shine a nan wajen malin yake ishara, ya ce wa awwalu wajibin alal mukallaf, abin da yake wajibi akan mukallafi shine shahadatu Allah ilaha illallah, ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wala amalu biha, kuma ya aiki da ita. Bayan ka shaida kuma sai ka yi aiki. An ji wannan? Kala ta'ala, Allah ya ce fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wastaghfir li dhanbik, kuma ka nemi gafaran zunubanka. Wa awwalu ma yu'maru bihi man yuridu ad-dukhul fil islam, farkon abin da ake fara umarni ma wanda ya zo zai shiga musulunci shine an-nutqu bi shahadatai, shine ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To wannan wanda ya zo yake magana kan cewa an ce manzon Allah ya rasu, Allah baya mutuwa, dole a rabe hakkin Allah da hakkin manzon Allah, wannan wajibi ne, dole ne wannan. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu amma Allah baya mutuwa. Manzon Allah yana cin abinci amma Allah baya cin mene? Manzon Allah yana kasuwanci, har ce mali hazar rasul ya kulu ta'am wa yamshi fil aswaq, amma Allah yana kasuwanci ne? Allah baya yi. Manzon Allah yakan nemi gafara amma Allah na neman gafara? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan iya yin kuskure Allah ya gyara masa, amma ba akan wahayi ba, akan lamarin rayuwa. Ya dubi wani abu wanda wannan abun zai iya zama maslaha, sai Allah ya gyara masa ya ce a'a, kaza yafi kaza. Ga ta nan abasa wata walla an ja'ahu al'ama wama yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Gyara ne Allah yi mawa. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaki mardata azwajik. Gyara ne Allah yi mawa. La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Gyara aka yi mawa wa manzon Allah. Yawa, afallahu anka lima adhinta lahum. Gyara aka yi mawa. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Bayani Allah yake mawa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Laqad taballahu ala nabiyyi. Akan wa ake magana? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi bawa ne na Allah. Saboda haka manzon Allah ba abokin Allah ba ne. Mun faɗa mun sake faɗa, inda manzon Allah na raye da farkon shine wanda zai fara yakan ku akan shirkan da kuke masa tsakanin shi da Allah. Saboda manzon Allah ana so a mai da shi kafaɗa da kafaɗa da Allah. Shi kuma ba abokin Allah ba ne. Ba abokin Allah ba ne shi. Ka gane wannan karatun fa. In ba baka gane wannan karatun ba, zindiki da ka mutu. Wallahi zaka mutu a zindiki, kuma da ka je ka tarar da Allah a manzon Allah sassa mai barranta da kai a gaban Allah. Yawa. Sai an zo sai a fara magana, a to kake neman shifa'a, ai kake neman ceton manzon Allah. Eh, muna neman ceton manzon Allah, ma yaya manzon Allah ya ce mu nemi ceton? Tafi bayan kiran sallah, in an kira sunansa, me ya ce bayan ka gama? Ka ce Allahumma rabb hazi da'wati tamma was salatil qa'ima ati Muhammadin alwasila wal fadila wa ba'asu maqaman mahmudan alladhi wa'ata. Shine saboda haka shi yasa shi manzon Allah ana nema masa wasila din ya cece ka, amma wajen wa yake nema? Manzon Allah idan bayi da lafiya wajen wa yake neman lafiya? Sai ya ce as'alullaha. Kaji bai ce as'alur rasula ba. Shi ma Allah yake roƙa, Allah ya bashi lafiya. Lokacin da wato ainihin aljanu suka ebo wuta da su kona manzon Allah, suka tinkaro shi, mala'ika Jibril ya sako ya ce qul ya Muhammad, ya ce me zan ce? Sai Allah ya ce, sai aka ce ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Kaji a'udhu bi kalimatillahi, ba ce a'udhu bi hurmati rasulillahi ba, bi jahi rasulillahi ba, bi barakati rasulillahi ba, saboda shirka ne. Bayan manzon Allah ya rasu kace ba ni dan alfarman annabi, kai mushriki ne. Ba ni dan albarkan annabi, kai arne ne. Bi jahi rasulillahi miƙa mun, kai mushriki ne. Kuma wannan shirkan mu aboci ne da dan dama dama. Amma idan ka je Kano jagwab kenan. Eh, a Bauchin akwai, amma a Kano yafi yawa. Ko mutum magana ya zo alfarman bijahi rasulillahi, kai mushriki ne. Bi barakati rasulillahi ka bani kaza, kai mushriki ne. Ba a cewa bi barakati rasulillahi, ba a cewa bi hurmati rasulillahi, ba a cewa bi jahi rasulillahi, cewa ake dan Allah ba ni kaza. Yawa, ka san wannan a tauhidi. In baka sani ba, manzon Allah idan ya shiga fitina shi ma Allah yake kira. Yawa, shi ma Allah yake kira. Yawa, saboda haka idan ka mutu kana kiran wani Allah, ka mutu kana kiran sunan manzon Allah a wajen da Allah ake kira, wallahi mutu da ka mutu mushriki. Shi yasa manzon Allah ya ce man kana akhiruhu la man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Ce duk wanda ƙarshen magana sai kare da la ilaha illallah, to dakhala aljanna insha Allah ta'ala, ya shiga aljanna. Saboda haka tauhidi na tsantsa, asalin tauhidi gangariya shine ka ware hakkin Allah da hakkin manzon Allah. Akwai wata shubuha sai suka ce ai a kiran sallah ma ana cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Eh, amma sai aka ce ka je kai bautansa? Sai manzon Allah ya ce ka hada shi tare da manzon, ka hada shi tare da Allah, ya zamo abokin Allah? A'a. Yawa, shi yasa manzon Allah bai taba ganin ana yunkurin ayi wa Allah wani shirka ba sai ya taka mutane burki. Suna cewa ka taimaka mana mu nemi agaji da kai, sai ce innahu la yustaghasu bi, ce ba a neman agaji da ni. Wani ya zo ya rantse ya ce sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so, ya ce a'a, ce sha Allahu shi cewa ce sha Allahu, cewa Allah madaukakin sarki ya so shi shi kadansa. Sa'an nan ni kuma wannan shine sunna. Amma ba za ka zo ka hada Allah da wani ba, ka hada Allah da manzonsa a waje guda ba. Saboda haka dole ne wannan karatu ne wanda yake na tauhidi, ko ka gane ko kar ka gane. Sannan ka zo kana mana ba'a ku ba a isa a raba ku da Annabi Muhammad ba, eh, amma Allah zai kai ka wuta yi. Eh, haka ne. Eh, ba mu isa mu raba ka da suna Annabi Muhammad, dama mun ce mu raba ka da Annabi Muhammad ne. Shi Annabi Muhammad din shi ya ce in kai abun ka kun yi hannun riga da shi. Mu kuma dama na mu faɗa maka ne, ko ka ɗauka ko ka yi dariya, ya rage naka. Amma dai yadda Allah ya baka bakin da zaka mai da martani ba isa hana ku ba, mu ma kuma Allah ya ba mu bakin da za mu mayar, baka isa ka hana mu faɗa ba. Shine yawa. Ita kuma dutsen tanshi in ka mata kankara na rodi take maka. Haka ne. Yawa, duk giggiwanka, duk tsiwanka, ka kare a littafi.
Amma kana tsallakowa, to daga nan da aka gane lissafi ya canja maka, kafanka zai fishe ka. Yawa, yadda karatu yake ibada ne a wajenmu, riko da aqida ibada ne a wajenmu, ba ma kwana a maja. To haka kuma idan ka taba mu, shi ma faɗan ibada ne. Eh, shi ma ibada ne. In ka taba mu, shi ma ibada ne. Yawa, shi ma ibada ne. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka karatu ne wanda ya gane ya gane. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, kuma Allah ya gyara mana aqidar mu. Wayannan mutanen an riga an batar da su, sun sha mummunar guba, an ba su bakar guba sun sha. Na malam ya ce fatabayyana min hada, saboda haka akan wannan sai bayyana mana anna tauhidal uluhiyyati, lalle tauhidin uluhiyya na kaɗai ta Allah, huwa maqsudu da'awatir rusul, shine asalin manufan kiran annabawa da suke wa mutane. Wa summiya bidhalika li anna al-uluhiyyata wasfullahi ta'ala. Hakan an kira ta da suna tauhidul uluhiyya ne saboda shi uluhiyya daukakan Allah madaukakin sarki a matsayinsa na ɗayan ɗaya, wannan wasfullahi ta'ala, siffanta Allah ne maɗaukaki, addallu alaihi ismuhu ta'ala, wanda yake nuni a matsayinsa na Allah maɗaukaki, a matsayinsa na Allahu, fallahu zul uluhiyya. Saboda haka lokacin da aka ce Allah ai ma'abocin ɗaukaka, ai al-ma'bud, wanda ake bautansa shi ɗayan ɗaya. An ji wannan? Yace wa yuqalu lahu, ana cewa tauhidul ibadati, ana ce mata tauhidul ibada bi itibari anna al-ubudiyyata wasful abdi, cewa ita bauta din siffa ne da daga cikin siffofi wanda bawa yake yi, haisu innahu yajibu alaihi an ya'budu Allah, ta hanyar da shi ya wazama wajibi ne akan sai bauta wa Allah shi kadai, mukhlisan lahu din, kuma yana tsarkake shi akan addini. Kenan ashi a lokacin da ya kasance kake ganin kana bautan Allah shi kadai, amma jarinka ya karye, sai kake ganin makwabcinka da hannunsa a ciki, to tauhidinka da saura, tauhidinka da saura, tauhidinka da saura. A lokacin da aka zo aka zagi Allah, ranka bai ɓaci ba, to babu shakka tauhidinka da saura, tauhidinka da saura. Ya tabbata cikin wani labari daga cikin labarurruka da ake kawo hikaya, wani malami ne daga cikin malamai da ya rubuta littafi na tauhidi yake koyar da ɗalibansa. Sai ya sa littafin tauhidi ya karantar da su, in aka sa jake dawowa sai ya ce mu koma cikin tauhidi mu karanta, sai ya sake ɗauko littafi ya karanta musu. Kace malam ya kamata a ɗauko fiqh, a ɗauko hadisi, a ɗauko usul, yanzu a karanta mana, a ɗauko tafsiri. Sai ce a'a, a karanta tauhidi. Sai suka ce a'a malam, ai mun ji tauhidin nan, an yi an yi an yi. Sai ce to shikenan. Ba shi gari da aka zo sai ce musu ku yi haƙuri, yau na ɗan yi jinkiri, na fito gida sai na samu wani bawan Allah ya zo ne akan cewa yana tambaya na, ya samu matsala, jarinsa ne ya karye. Da jarinsa ya karye, minti nawa muka yi yanzu? Eh, minti nawa ne dama za mu yi karatun minti 30 ne. A haba dai. To bari dire sai mu ba wa malam dama. Saboda haka sai ya kasance an sai ce ya fito, da ya fito sai ya samu wani yana dan kasuwa ne, jarinsa ya karye. To amma matsalan da ya samu shine ya je wajen wani malami sai ya ce ya kawo bakar kaza a yanka, sannan za a yi wani abu na ɗan kulumboto da za a yi har Allah maɗaukakin sarki ya taimaka, hannu aka sa masa sai jarin ya dawo. Sai suka ce kai, amma kuwa Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi, gaskiya bai kyauta ba, bai yi kaza ba, wannan ai ya saba wa Allah, ya yi kaza kaza kaza. Ya ce to shikenan. Washi gari sai ya zo sai ke cewa ku yi haƙuri, yau wani bawan Allah ne na fito na tarar da wani kes, wannan kes ɗin kuwa na tarar ne wani bawan Allah ne na fito kawai na samu aka ce mun ai gashi nan an zo da shi ana tambaya na yayi zina da uwarsa. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai suka buɗe baki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da uwarsa kai, amma Allah ya tsine masa. Malam ya ce ko suka ce eh. Ya ce a to ba ku fahimci tauhidi ba, a ba ku gane tauhidi ba, ba ku gane ba. Ya ce jiya na ce muku wani ya ce a yanka kaza ya mai da al'amarinsa, al'amarin da ake so ya mayar zuwa wajen Allah, wa ufawwidu amri ila Allah, yanzu ya mayar zuwa wajen bawan Allah, amma cewa kuka yi Allah ya shirye shi. Ga wannan kuma shi an kama shi da ma'asi, mutum ya yi zina da uwarsa ma'asi ne, wancan fa shirka ne. Allah ya ce ana agna shuraka ani shirk, Ni mawadaci ne daga shirkan da mai shirka yake mun. Duk wanda ya mun shirka na wadata daga aikinsa. Yawa. Yace to baka fahimci tauhidi ba. Yace saboda haka suka ce a'a malam ai shi wannan dan ai uwarsa fa malam zina da uwa. Sun banka ma abun. Yace to a dawo tauhidi, ko kawo tauhidi. A ba fahimci tauhidi ba. To karatun da muke wa tauhidi a yanzu, karanta bakin tauhidi ba fa shine karatun tauhidi ba. Tantance asalin waye Allah, wanda idan har ka hada shi da shirka da wani abu ɗaya zai barka tare da halinka. Wallahi sallanka, azuminka, zuwa wajen karatunka gaba ɗaya, inda za a tattara a samu kayi shirka wa Allah, ka je gidan boka so ɗaya a rayuwanka kai imani da abin da ya faɗa maka, wallahi shikenan ka rusa aikinka. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. Allah madaukakin sarki ya samu wange lafiya. Saboda haka ƴan uwa mu guji shirka, mu kuma kyamace ta, mu yi nesa da ita. Allah ya mana jagaba. Ina ga insha Allah ta'ala za mu dakata haka domin mu ba da dama wa baƙonmu sai ya zo ya yi mana bayani. Akwai tambaya da wani bawan Allah yayi, idan malam ya gama bayani gaskiya za mu amsa. Dan tambayan ko dazu sai da ya sake mun magana, tambaya kai kusan wata guda muna yawo da shi ba samu daman karantawa ba. Da bismillah malam. Kamar yadda na faɗa, Malam Abdurrahman ya zo daga garin Adamawa. Insha Allah ta'ala yana daga cikin matasa waɗanda suke karantarwa a social media, suke ƙoƙarin yada sunna. Zai gaisa da ku kuma ya dan mana takaitaccen nasiha insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya datar da shi. Malam ka sake ka yi karatu a nan. Nan majalisi ne na tauhidi. Babu zigza a wannan kujera. Allah ya samu dace. Bismillah. Na'am.
Yau ga yayana.
Allah ya samu dace. Lamarin time ko nawa ya rage? Ba damuwa insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana ahlus sunna, assalamu alaikum wa rahmatullah. Lallai tabbas ina farin ciki da haɗuwa da fuskokinku, fiskokin masu jaddada tauhidi. Allah maɗaukakin sarki ya dawwamar da mu akan tauhidi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya kashe mu akan tauhidi. Ta'aziyya nace da farko zan yi kafin nan mu shiga tattaunawa da za mu yi takaici. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta wannan mai kujeran. Allah ya sa kabarinsa ya zama dausayi ɗaya daga cikin dausayi daga dausayin gidan aljanna. Muna kallon karatuttukan dakta da yadda yake jaddada tauhidi, da yadda yake faɗa. Dakta ya yi kyakkyawan ƙarshe. Duk wani mumini, duk wani musulmin kirki, mutumin kirki yana sha'awar a ce ya yi irin wannan ƙarshe na daktan. Dama abun da ake buƙata a duniyar kenan. Duk kuɗin da kake da shi in baka yi kyakkyawan ƙarshe ba an faɗi. To alhamdulillah. Akan wannan kuma dakta ya bar duniya akan kalmar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuma mu ma wallahi muna roƙon Allah ya sa akan wannan kalma za mu bar duniya. Allah ya sa akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in za mu bar duniya. Kuma wannan ita ce dama mu ma aqidar mu, ba dakta ne kadai ba. Mu ma ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Shehu Tijjani, ba ma neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka shiga damuwa Allah kaɗai muke tinkara mu nemi taimakonsa. Kuma wallahi ko bindiga za a sami nima ba zan dawo ba. Wallahi ba zan dawo ba. Na tafi kenan, ba zan dawo ba. Kuma muna fatan har a sa ƙasa a kanmu muna kan wannan. Kuma ran da kuka ji an ce mun daina magana akan tauhidi, sai dai in muka ji ƙasa a kanmu. Ran da kuka ji an daina yaƙi da bid'a, to sai dai an sa ƙasa ne a kanmu. Dukanmu nan ƴan amutun dakta ne, kuma ƴan amutun tauhidi ne. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana.
Babban abun farin ciki da nake farin ciki a kullum idan na tuna shine yadda Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwar dakta akan abun da yake kai na tauhidi da kuma jaddada kalmar shahada. Jama'a, ba a neman taimakon kowa, ba a neman taimakon kowa. Duk wanda kace zaka nemi taimakonsa kuma bayan Allah, wallahi zaka faɗi. In matanka tana naƙuda ka kira manzon Allah, to matanka ba za ta haihu ba. In kana buƙatan arziki kace ya Rasulullahi ka bani, ba za ka samu ba. In kana buƙatan agaji kace ya Rasulullahi ka bani, wallahi ba za ka samu ba. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma, duk inda Allah maɗaukakin sarki ya zo zai yi magana akan taimako, sai Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi. Manzon Allah baya cikin dunihi? Yana ciki ko baya ciki? Yana ciki. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. Allah ya ce waɗanda kuke kira koma bayan Allah, in za ku kwana kuna kira, in ji Allah, la yasma'u du'a'akum. Allah ya ce ba za su ji kiranku ba waɗanda suke kaburbura. Shehu Tijjani wallahi duk kiran nan da mutanensa suke masa baya ji. Shehu Inyas duk kiran nan da mutanensa suke masa wallahi baya ji. Manzon Allah da mutane idan suka je umra suke zuwa su durkusa kabarinsa suna kiransa, wallahi baya ji. Allah ya ce walau sami'u, inda kuma zai ji, Allah ya ce mastajabu lakum. Allah ya ce gajiyayyu ne, ba za su iya ba, ba za su iya ba. To amma wannan ayan tana cikin Alƙur'ani, dan bid'a kuma yaje yana roƙon Allah, yazo yana roƙon manzon Allah, yaje yana roƙon wani. Akwai wata huɗuba da Sayyidina Abubakar yayi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wadda duk ɗan bid'a ba su fahimce ta ba. Lokacin da manzon Allah ya bar duniya, Sayyidina Abubakar da ya zo ƙofar manzon Allah ya ga an taru, sai ya shiga ya samu manzon Allah, ya shiga cikin gidan, ya je ya tabbatar manzon Allah ya bar duniya, ya tabbatar yanzu manzon Allah ya kwanta dama. Sayyidina Abubakar sai ya fito, yanzu kowa yana so ya ji me zai faɗa, saboda abokin manzon Allah ne shi. Mutane suka taru a gabansa. Sayyidina Abubakar ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Sayyidina Abubakar ya ce duk wanda yake bautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, ya nemi wanda zai bautawa. Haka ne? Addu'a ibada ce ko ba ibada bace? Ina addu'a ibada ce. Da Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ud'uni addu'a ya ce ko? Sai Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, dun ya nuna maka addu'a ibada ce. Yace duk wanda ya kasance yana bautan manzon Allah, manzon Allah ya bar duniya. Wadda kuma yake bautan Allah, Allah rayayye ne baya mutuwa. Ai ɗaya yake da duk wanda ya kasance yana roƙon manzon Allah, yana neman haihuwa gun manzon Allah, yana neman arziki gun manzon Allah, to yau manzon Allah ya kwanta dama, ya je ya nemi inda zai nemi arziki, ya je ya nemi wanda zai roƙa. Haka ne ko ba haka ba? Dan bid'a ya fahimci wannan? Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Yace duk wanda kuma yake roƙon Allah, Allah rayayye ne baya mutuwa. Duk wanda yake roƙon Allah, yake neman taimako da agaji wajen Allah, sayyidina Abubakar yace je ka ci gaba, Allah rayayye ne baya mutuwa. Duk waɗannan dan bid'a yana yawan karanta tarihin manzon Allah, zai zo ya karanta sayyidina Abubakar ya zo ya zauna ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna, amma bai fahimci me saƙon ta kunsa ba. Ai a lokacin manzon Allah akwai waɗanda suke sujjada wa manzon Allah ne? Akwai waɗanda suke zuwa suna bauta wa manzon Allah ne? Amma me sayyidina Abubakar yake nufi? Waɗanda suke roƙon manzon Allah ko neman agaji ko yin abu don manzon Allah. To amma ɗan bidiya har yanzu bai fahimci wannan huɗubar ba, bai fahimci saƙon da ta ƙunsa ba. Ai in zaka roƙi mutum, zaka roƙe shi ne akan abun da zai iya baka, haka ne ko ba haka ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yake cewa ‘yarsa Fatima, yace ki tambaye ni duk abun da kike buƙata wadda ni ina da mallakinsa, ina da iko a kansa.
Yace amma wallahi ba zan iya mallaka miki wani abu ko in yi miki wani iko a gaban Allah ba. Kun ga yana da iko akan dukiyarsa, haka ne ko ba haka ba? Yana da iko akan rigarsa, yana da iko akan komai, amma abin da ya shafi Allah manzon Allah bayi da iko, haka ne ko ba haka ba? Saboda haka wanda bai fahimci wannan ba sai ya je yana roƙon manzon Allah. Yanzu da yawa zaka ga mutum ya je kabarin manzon Allah yana roƙon manzon Allah. Wallahi in zaka kwana kana roƙon manzon Allah, wallahi zaka mutu a wahale baka samu ba. Wannan maganar na faɗa wata rana, wani ya ce ai ba a yi ladabi wa manzon Allah ba. Na ce ai faɗan haka shine girmama Allah, mu kaskantar da kanmu, mu nuna mu ba mu kai ba, Allah shine ya kai, haka ne ko ba haka ba? Mu ce manzon Allah in kana roƙonsa zaka mutu a wahale baka samu ba, amma in kana roƙon Allah nan take zai baka. Ai nan ne mun girmama Allah, mun nuna shi kaɗai ne babba. Wani nace haka wai abun ya kamata a yi ladabi a ciki. Ladabin me za a yi? Abun da haƙƙin Allah ne. Eh ai ba dama ba haƙƙin manzon Allah bane. Saboda haka in zaka kwana kana roƙon manzon Allah, zaka mutu a wahale baka samu ba, zaka mutu a rani in manzon Allah kake roƙo. Amma in ka roƙi Allah nan take Allah madaukakin sarki zai amsa maka. Wannan shine cikar Allah kuma cikar mulkin Allah. Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da tun yake ƙarami, Allah yake cewa laqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya bamu labarin wata rana Annabi Ibrahim sai ya zo ya zauna. Idan ya zauna, Allah ya ce falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Annabi Ibrahim da dare yayi sai ya zo ya zauna, sai ya ga tauraro ta fito, wata ya fito, maƙil ƙatotuwa tana zaune. Sai Annabi Ibrahim ya ce hadha rabbi, ya ce wannan ubangiji na ne, yanzu zan koma komai nawa zuwa gare shi kawai. Falamma afala, da ta tafi ya ce kai la uhibbul afili, ya ce yanzu wannan in ɗauke shi Allah, wannan in ɗauke shi abun roƙo, tunda yana tafiya ai akwai lokacin da zan yi rashin lafiya kuma baya nan, ai akwai lokacin da zan yi wani buƙata kuma Allah baya nan, wa zan roƙa to? Manzon Allah baya nan. Wadda zai bar duniya akwai lokacin da zai zama bayi nan, ya cancanci ka roƙe shi? Ya cancanci ka nemi taimakonsa? Amma Allah yana nan, har faɗa mana Allah yake yi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Don Allah ya jaddada maka ƙarfin mulkinsa da tauhidinsa. Amma haka saboda rashin mutunci yan bidiya za su je suna roƙon manzon Allah. Allah bayani Allah yake filla filla akan yadda yake, yace ko gingidi Allah yace ba na yi, balle bacci Allah yace ba na yin shi. Ka zo kawai duk matsalanka Allah yace ka tinkare da shi. Ma duk wannan dan bidiya zai gama karatun Alƙur'ani gardawa kawai yazo yana karanta Alƙur'ani baya tadabburin Qur'ani a cikin ta. Ai shi yasa Allah ke cewa afala yatadabbaruna alquran? Allah ya ce wai shin ba za ku tuna me yake cikin Qur'ani bane? Ka zauna gashi Alqur'ani a kanka, gashi kana karanta Alqur'ani da shi ake shari'a, amma baka fahimci saƙon da ke cikin ta ba. Sai ka zo ka zauna ka dinga sharban wa mutane ƙarya kana ce a roƙi manzon Allah. Annabi Ibrahim falamma ra'al qamara bazighan qala hadha rabbi, lokacin da ya ga wata ya zo ya ce wannan shine wanda zan dinga roƙo. Da ya tafi ya ce ai lokacin da zan buƙace shi akwai lokacin da zan buƙace shi baya nan, saboda haka bai cancanci in ɗauke shi matsayin Allah ba, bai cancanci in ɗauke shi matsayin abun roƙo ba. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi, lokacin da ya ga rana ta bayyana ya ce wannan shine zan koma tuturki zuwa gare shi, ina bautansa, ina roƙonsa, ina yin komai a wajensa. Falamma afalat, lokacin da ta tafi qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhalin, yace kai wannan abun fa in Allah bai shirye da ni ba akwai matsala. Ce to ya duk waɗanda ya ɗauke su allolin gashi yanzu suna tafiya, waɗanda ya ɗauke su allolin yanzu akwai lokacin da zai kefta ido bai gansu ba. Saboda haka yanzu in muka waiwayi bayan mu ko gaban mu zamu ga manzon Allah, amma Allah ya faɗa mana muna tare da shi ko ba ma tare da shi. Yana mana ruwa mu ya tabbatar mana muna tare da shi ko ba ma tare da shi. To yanzu ka nuna mana sign, alama na cewa manzon Allah yana nan. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mutum ne kamar kowa, amma shi Allah maɗaukakin sarki ya fifita shi akan mu. Ina kun fahimci magana? Ba ni na faɗa ba, ba ni na faɗa ba, Allah shi ya faɗa. Kul inna ma ana basharun mithlukum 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 mithlukum. Me take nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muke cin abinci yana cin abinci. Kamar yadda za mu buƙaci iyali, manzon Allah yana buƙatar iyalinsa. Kamar yadda zaka buƙaci ka je kai ba haya, manzon Allah yana haka. Kamar yadda zaka tofa kaki, manzon Allah yana tofa kaki. To amma shi manzon Allah, Allah ya fifita darajarsa akan mu. Darajar menene? Yuhi ilayya. Allah yana masa wahayi. Da abubuwa da wahayi ta kunsa, wadda in ana maka wahayi akwai abubuwa da kake keɓanta da su na baiwa da sauransu. To wadda aka ce mutum ne kamar ka, ya yiwu ka je ka roƙe shi, ya yiwu ka je ka nemi tallafinsa, ya yiwu ka nemi agajinsa. A nan nake jin wani ɗan jihar Bauchi, wani mai karyayyen haƙorin nan, wai ake tambayan shi, yake cewa wai yake cewa ana ce ba za a roƙi manzon Allah ba, ba za a yi kaza ba. Wai to kai yanzu in tambaye ka, yana jirkasa wani, wai kai yanzu in tambaye ka, idan barayi suka shiga gidanka, waye zaka kira? Allah zaka kira ko kuma zaka kira barayi ne, zaka kira polisawa ne? Wai ka kira Allah mana ka gani. Da Allah ku ji magana. Ina ko yaro ƙarami, da Allah zaka iya warware mana wannan matsala? Zaka iya? Da Allah warware mana. Kai magana. Saboda haka wannan matsalar dan firamare ma ya san wannan matsalar. Dan firamare ma shi ma ya wuce wannan abu. Tsakani da Allah, idan barayi suka shiga gidanka, in akwai hali ka kira polisawa, ka kira su suka zo, za su iya taimakon ka ko ba za su iya taimakon ka ba? Za su iya taimakon ka ko ba za su iya taimakon ka ba? Amma matanka ta kama naƙuda, ka kira polisawa mana. Me yasa bai ba da misalin da in matanka ta kama naƙuda da dare wa za ka kira? Ka kira polis, ka ba da misali da haka mana. To malam, da irin wannan kalmomin, da irin waɗannan bayanan, waɗannan mutane suke amfani, suke rusa mutane, suke rusa wa mutane hankali. Saboda haka shi yasa in kai ma ka ji mun yi irin wannan uslubin, kar ka zarge mu, a'a mu ma mun yi uslubin da mutane za su fahimta ne. Eh, ai ba zai yiwu mu bar su su zo su yi uslubin da za su ɗauki hankalin awam ba, mu kuma sai mu zo mu yi uslubin ɗaliban ilimi kawai ba. Zai yiwu? Yanzu sai dakta sai ya zo nan, sai ya zo ta karatu, ya kawo reference na imam malamai kawai ya bar su, ba zai kawo misalai irin yadda za ka fahimce shi a zamanance yadda suke amfani ba. Dole a yi haka. Ai in ɗan bidi'a, in ɗan bidi'a bai bari ba, mu ma ba za mu bari ba. Mu ma ba za mu bari ba. Wai wani ya ce min, wani ya zo yake yi magana, wai da Allah waɗannan maganganu da Allah akan ‘yan ɗariƙa, wai da Allah yana tsanani da sauransu. Na ce, ai tsanani a Alƙur'ani muka samo ta. Allah bai yi wa ‘yan bidi'a tsanani sauƙi ba. Mu me yasa za ka zo ka same mu ka ce mana mu yi wa ɗan bidi'a sauƙi? Me yasa ba za ka je ka samu ɗan bidi'a ka ce masa ya daina rusa mutane ba? In ɗan bidi'a bai daina rusa mutane ba, mu kuma ba za mu daina magana ba. Allah fa Alƙur'ani fa ya ce fa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, Allah da manzon Allah yake wannan. Allah ya ce inda yau manzon Allah kawai zai kirkiri wata magana ya dangana mana. Allah ya ce la akhadna minhu bil yamin. Allah ya ce za mu damƙe shi da hannun dama. Thumma laqata'na minhu alwati. Allah ya ce za mu tsinka masa jijiyarsa. Manzon Allah fa Allah ke faɗa wa maganar nan. Allah yayi zafi ko Allah bai zafi ba? Allah yayi zafi ko Allah bai zafi ba? Kuma ka ce wai a daina zafi wa dan bidiya? Sai ka ji mutum ya zo yana ce ma wai Fir'auna ma faqula lahu qawlan layyina, ka ji munafiki. Kai a Alqur'ani wannan kadai ka sani? Baka san inda Alqur'ani ta yi zafi ba? To bari ku ji. So da yawa yanzu Idan kuka ji mutum ya zo yana wa malami wai udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, wallahi so da yawa yana so ne ya dakatar da shi kan isar da saƙon Allah. Eh, usulubi ce ta munafukai. Ai a wajaje da dama, kai wajen nan kadai ka sani saboda kai jahili ne? A wajaje da dama da Allah madaukakin sarki yayi zafi a cikin Alqur'ani baka sani ba, sai udu ila sabila rabbika da faqula lahu qawlan layyinan, wai fir'auna ma, fir'auna ma. Baka san inda aka yi zafi ba Alqur'ani. Saboda haka muna jaddadawa ko muna nanatawa, kuma ba za mu daina nanatawa ba. Jama'a, ba a neman taimakon manzon Allah, ba a neman taimakon kowa. Duk wanda ya nemi taimakon wani koma bayan Allah mushriki ne. Duk wanda ya je wa Allah da wannan aqidan, wallahi wuta zai tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ka gaya musu ni ma bana mallakar wa kaina amfanarwa ko cutarwa. Wadda baya mallakar wa kansa amfanarwa ko cutarwa zai mallakar maka kai? Wadda bai amfani kansa ba zai amfane ka? To ai saƙon da Allah ke so isar maka. Duk waɗannan ayoyin akwai su a Alƙur'ani, amma ɗan bid'a bai fahimce su ba. Duk wallahi tallahi ƙarerayi ne ya cika bid'a. Ɗariƙar Tijjaniya ba duk fauda bace da ƙarerayi. Yanzu wani a nan a cikin jihar Bauchi, a nan jihar Bauchi yake, yazo yake cewa Shehu Tijjani ya ga manzon Allah ido da ido. Manzon Allah ba fatalwa bane, kamar mana manzon Allah mu. Eh, ai in kaji mutum yana ce an ganshi ya mutu, mutum ya bar duniya, kaji ana ce an ganshi ido da ido, sai dai fatalwa. Haka ne ko ba haka ba? To ku je dai can ana ganin su in yasi, mun yadda su fatalwa ne tun haka kuce, amma ka bar mana manzon Allah mu. Ƙarya ne, ƙarya ne, Shehu Tijjani bai ga manzon Allah ido da ido. Wallahi ƙarya ne. In kai ba za ka ji shaci faɗi ba, za ka ji tsoron faɗa mutane ƙarya ba, za mu ji kunyan, ba za mu ji tsoron ƙaryata ka ba duk girman ka. Ai wadda ai addini musulunci, in ka riƙe girman ka, in ka riƙe matsayinka, shine kake zama da mutunci. Haka ne ko ba haka ba? Ana ta nuna mini lokaci yayi. To saboda haka ba zan tsawaita ba, zan dasa aya anan. Na yi farin cikin haɗuwa da 'yan uwa fiskoki na alkhairi, kuma na yi farin cikin zuwa wannan majalisi na jaddada tauhidi da sunna. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaukaka wannan majalisi. Duk da Allah ya sa dokta ya bar duniya, amma majalisi bata daina cika ba. Kuma ga nan su yayana Malam Jamilu. So da yawa mutane idan suka ganni ina zazzare ido a social media, sai wani ya ce wai wannan kanin Jamilu ne? Na ce to Malam Jamilu dai yayana ne. Gani ga Malam Jamilu. Malam, kar a raga musu, a ci gaba da basu wuta. Wallahi duk inda dan bid'a bai ji kunyan ƙarya da shaci faɗi da rashin kunya ba, kar a ji kunyan maida masa malam. A ci gaba da baza musu wuta, a ci gaba da ƙona su, a ci gaba da kashe su. Sai mun ga bayan bid'a a Najeriya malam, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, gaskiya ne. To alhamdulillah, Malam Abdurrahman Isa, Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi, kuma Ubangiji Allah samu wanye lafiya. Kasancewan lokaci ya ja, da mun so ga wasu ‘yan uwa wayanda suka zo tare da malamin so mu ba wa dama ma kowanne a cikinsu, amma lokacin ya ja sosai. So insha Allah ta'ala ina ga sai dai a wasu lokuta in Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin rayayyu, insha Allah idan sun samu dama na kawo ziyara, to a wani lokacin Allah ya da sa kawo mana ziyara din. Mu majalisin mu majalisi ce da take tafiya akan gaskiya da gaskiya, da kuma dukkanin wanda yake kuskure, to duk yadda yayi kuskurensa ba ma iya boyewa. Sannan kuma majalisi ne wanda sabo da kaza yawa, duk yadda muke tsakanin mu da kai, idan har ka saba wa sunna to za a ji mu da kai. Amma idan kana tafiya akan sunna, to ko baka san mu ba, ko daga ina kake, to muna tare insha Allah ta'ala. Saboda Allah madaukakin sarki ya sa Muna rayuwa ne a ƙarƙashin sunnan ta rayu, ba wai mu mu rayu ba. Allah ya sa mu wanye lafiya, kuma Allah ya saka wa Malam Abdurrahman da alkhairi. Muna fata Ubangiji Allah ya mai da kai gida lafiya. Akwai tambaya da wani bawan Allah ya yi a nan, wanda tambayan ya kai kusan wata guda ina yawo da shi. Tambaya na farko yana magana ne, okay, tambaya mata ta mace ce, tana magana ne akan cewa hukuncin wanda ya saki mace, bayan ya sake ta kuma sai ta yi bari, so ya matsayin auren su yake? Ko kuma ta aihu, ya matsayin auren su yake? A shari'ar musulunci, kamar yadda Ibn Qudama ya kawo a cikin Al-Mughni, ya yi ishara akan cewa idan mutum ya saki matarsa tana da ciki, wanda cikin ya kai na aihuwa, ta aihu, to babu shakka aure ya ƙare. Wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ina hamlahunna. Saboda idan mace tana da ciki, mutum ya mata saki ɗaya, bai dawo da ita ba, ko a washe gari ta aihu, malamai suka ce shikenan, yanzu kana son matanka sai ka kai sadaki ya sake daura muku aure. Yawa, aurenka ya ƙare. Amma idan mutum ya saki mace sai ta yi bari, to a nan ne ake yin dubi zuwa ga mahanga biyu. Mahanga na farko shine za a duba shin wannan ɗan ya kai matakin halitta, masalan an samu kayi a barin da ta yi, an samu kai, an samu wani sassa na jiki. To malamai suka ce a wannan lokacin to aure ya kare, dan kuwa za ta shiga hukunci ne na nifasi. Ina fata an gane. Wasu suka ce idan kuma bai kai ba, kamar yana gudan jini, yana gudan tsoka, ba wani abu na halitta da ya gabata, daga wata 3 yayi ƙasa kenan, to wannan auren sa nan, aure bai kare ba. Ina fata an fahimta. Kamar mace ne wacce ta yi ijhad ko isqat. Idan mace ta yi barin ciki, cikin wata 2 ko sati 1 ko wata 3 yayi ƙasa, to ai akanta akwai sallah, akwai azumi. Ko da an je asibiti aka mata abortion, in ta dawo akanta akwai me? Akwai sallah, saboda wannan bai kai halitta ba, yana matsayin damu fasadin, wasu malamai suka ce damun istihada. Ina ba ta an gane. Sabanin idan cikin ya kai wata 4 yayi sama, to wannan kuma tana ɗaukan damun nifas ne. Matakar wani halitta ya fita ko wani sassa aka samu wanda ya kai ayi halicce shi, to babu shakka tana ɗaukan hukunci na mene? Na nifasi. Anan kuma babu sallah, babu azumi. Wannan kenan idan wata Ramadana ne. Ina fata an fahimta ai. Wannan kenan. Sai tambayar da ta yi da cewa malam, mutum ne matansa guda biyu, amma kullum idan ya dawo da rana sai ya shiga ɗakin ɗaya, ko da a ce ba ita ce da girki ba, in ta yi magana sai ya ce ai Allah bai haramta masa haka ba. To me hukuncin wannan a shari'a kenan? To shi maganar rabon kwana a shari'ar musulunci, Allah madaukakin sarki ya ba da zimam ne na rabon kwana wa namiji. Kana da daman ka sa rabon kwana a gidanka kwana ɗaɗɗe ko kwana biyu ko kwana uku uku, amma dai da sharaɗi in sabbatu laki sabbatu li azwaji kenan. Kai kwana biyu ma madam A, to madam B ma kwana biyu za a mata. Babu yanda da ka zo amarya ka mata kwana 3, uwar gida ka je ka hada ta da mene? Da kwana ɗaya ka sake dawowa. A ran ma ka ji tsoron Allah. Yawa, saboda haka ka ji tsoron Allah, ka yi adalci. Allah madaukakin sarki ya faɗa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, sai amma sai Allah ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. An gane wannan? So saboda haka ba laifi ba ne mutum ana raba kwana, amma raba saduwa wannan shi ba sa maka abin nan akai ba, ya danganci yanayin ƙarfi na sha'awan namiji. Shi miji masalan yana da mata biyu, ai dama an yi mata biyu ne saboda kawar da sha'awa, kada ya je ya afka ma wani matsala na daban. Sai ya zama yana ɗakin madaki amma tana jini, shi kuma na da buƙata na kwanciya da iyalinsa, shari'a ta halatta masa ya je ya kwanta da iyalinsa. Maganan da mata suke fitarwa, fatawan mata na titi cewa dan wai dan shege ne, wannan magana ne ba ilimi a cikin sa. Yawa, sai a ce wai dan satan kwana ne. Yawa, wannan magana ne wanda bai da alaka da ilimi ta kusa kwata nesa, fatawan mata ne kawai wannan. Saboda haka idan tana jini kai ma ka shiga jini kenan? A yawa, dan haka dan tana jini kai kuma da lafiyarka kana iya kusantar iyalinka a gefe, amma adalci shine ita ma wancan ya kasance a ranar da fata fado tana jini, wannan kuma tana lafiya, ita ma zaka iya shiga ɗakinta. Ina fata an fahimta. Wannan shine, saboda haka yi adalci, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin matayenku. Korafe korafe akan sha'anin zamantakewa tsakanin mata yana da yawan gaske matuƙa sosai. Wajibi ne akan maza su dinga sanya idanu akan matansu, musamman gidan da yake ɗauke da mata biyu.
Dan kasa akwai karatun da mai mata ɗaya ba ganewa zai yi ba. Yawa, a ta muna karatu. Yawa, akwai karatun da mai mata ɗaya ba da shi ake yi ba. Yawa, karatu ne na masu mata biyu. Kana da mata biyu ya kamata ka bincika, ko da lokacin gama abinci ka dinga kewayowa da rana kana dawowa gidanka. In ka zo ka sa a buɗe kulan wanda ba ta girki ka gani, kaga kalan abincin da ake sa mata. Shin ana cika kulan tana koshi a gidanka? Madanke tana koshi a ranar da take yin abinci, a ranar da bata madambi ta kan koshi a ranar da madanke ne da abinci? In ba haka ba kana zaune a gida ƴaƴanka da mai da su barayi baka sani ba. A ranar da madanke take da abinci to ranar madambi ba ta koshi da ita da ƴaƴanta. Ita ma za ta rama ne a ranar da ta aka koma ɗakin ta ana abinci. Haka matan Hausawa suke da matsaloli irin nasu, sai dai Allah ya kyauta kawai. So saboda haka dole ne ka zama strong a gidanka. Dole ka zama strong a gidanka, ya zama kana tsaye akan kafanka. Kullukum mas'ulun, kullukum ra'in ka kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ka zama mai bincike akan gidanka. In kana bukatan kuma ka san yaya aure yake, a ina auren, me ake kira da suna aure, to daure ka ƙara aure. In kana da mata ɗaya. In kana da mata ɗaya ka daure ka ƙara. Allah madaukake sarki ya samu dace. Okay, akwai lokaci? Okay. Na'am. To wannan shine. So wannan tambayan shine amsan wannan tambayoyi da aka yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah kuma ya datar da mu. Akwai tambaya da aka yi wa Malam Kabiru tun wancan sati biyu da ya gabata, lokacin da sati lokacin da na yi tafiya haka. Ina ga Malam ya zo? Okay, yawa to Malam. Wancan satin ya zo lokaci ya ja saboda Malam Nasir ya zo mana ziyara. So Malam zai amsa tambayarsa. Bismillah mana Malam ka zauna. Eh, ga tambayar sai ya amsa sai mu tashi insha Allah. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So tambayoyi ne guda biyu aka mun, ka san mu ba kaman dakta ba ne. Ya amma ne sai mun je mun duba. Shi dakta ne zaka ji an ce me hukuncin kaza, ya ce kaza ne. Kuma duk littafin da zaka zaga zaka samu haka abun yake. So amma mu har yanzu ɗalibai ne, Allahu alam. To tambayoyi ne guda biyu. Tambaya na farko, huwa idan aka yi wa mutum haihuwa a sunna me ya kamata ya yi daga ranar farko zuwa rana ta bakwai? Tambaya ta biyu, me hukuncin yar bebi, me ake ce mata ne? Yar tsana a musulunci. Waɗannan tambayoyi ne aka mun, nace to ayi haƙuri sai satin sama, satin sama kuma sai malam ya dawo. To alhamdulillah za mu fara da abin da ya shafi haihuwa. Idan aka ma haihuwa, abubuwan da ya kamata mutum ya yi abubuwa ne guda biyar. Akwai na shidan amma shi bai inganta ba. Abu na farko shine kiran sallah, amma hadisin bai inganta ba. Akwai maganganun malamai akai, duk da wasu malamai sun ce mustahabbi ne, ana son haka, amma hadisin bai inganta ba, don haka shi baya daga cikin shari'a. Ina fata na fahimta. Kiran sallah da ake yi a kunna ma yaro ba shari'a ba ne, don hadisin bai inganta ba. Abu baya zama wa addini sai hadisi ya inganta. Sannan kuma shi iqama da ake a kunna hangu, shi hadisin ma maudu'i ne, don haka shi ma baya daga cikin addini. Don haka shi kiran sallah da iqama baya daga cikin abubuwan da ake so. Abin da ake so mutum ya fara yi na farko shine at-tahnik, shine tauna dabino. Shi mahaifi ya tauna dabino ko wani abu mai tsarki mai zaƙi, ya sa ruwan ma yaronsa a baki. Shine abin da ake so na farko, daga ranar farko kenan. Ina fata ana fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa dan Ummu Sulaimin, yaron da aka haife shi, a yaron da matarsa, matan da ɗanta kai ya rasu, ta ɓoye wa mijinta, har ma ya zo ya kusance ta. Daga baya ya samu labari, ransa ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kun yi angwanci a ranan? Ya ce eh. Manzo Allah ya ce Allah ya muku albarka. Sai kuma aka samu ɗa. Da aka samu ɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tauna dabino ya bashi. Annabi yana yi wa 'ya'yansa bai haka, amma mahaifi shi ake so ya yi da kansa, ba wai ya kai ma wani malami ba. Na'am. Abu na biyu shine sa suna. Sa suna ana iya sawa daga ranar da aka haifi yaro, sannan kuma ana iya bari sai ranar bakwai. Ina fata ana fahimta. Mahaifi na da zaɓi daga ranar da ka haifi yaronka ka ce sunan ɗana Abdallah ko Muhammad. Ina fata ana fahimta. Kana da dama kuma ka bar shi sai ranar bakwai, har zuwa ranar bakwai kana da zaɓi. So waɗannan abubuwa guda biyu kenan waɗanda ake yin su a ranar haihuwa ta farko. Abubuwa kuma da ake yin su a rana ta bakwai shine Aƙiƙa shine yanka da ake ma yaro. Idan yaro namiji ne, inda hali ka yanka masa raguna guda nawa? Guda biyu. Allahu alam. Sannan kuma abu na biyu shine aske kan jariri. Idan ka aske kan jaririnka, wanzami ya aske, sai ka dunkula gashin, sai ka je a auna da ma'auni irin na azurfa, sai ka yi sadaka da wannan kuɗi ɗin. Shi ma suna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku shine alkitan, kaciya. Sunna ne mutum ya yi ma ɗansa kaciya ranan, ko kuma in ce mustahabbi ne mutum ya yi wa ɗansa kaciya a ranan 7. Sannan kuma lokacin yana da faɗi, in ka ga dama za ka iya bari sai daga baya. Misali yaro sai ya girma shekara 2, shekara zuwa sama ma. Ina fata ana fahimta. Allahu alam. A taƙaice dai waɗannan su ne abubuwa ɗin. Abu na farko at-tahnik, abu na biyu at-tasmiya, sa suna, abu na uku aqiqa, abu na huɗu aske gashin kai, abu na biyar kaciya. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar. Kiran sallah mun ce bai inganta ba. Ina fata an fahimta. Mu je tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba, hukuncin ‘yar tsana, ‘yar bebi da yara suke amfani da ita. To asalin hukuncinta a musulunci halal ne. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana da ‘yar tsananta. Lokacin da ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama tana wasa da shi, kuma manzo Allah bai hana ba. Yana daga cikin takarirat wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani kuma bai hana ba. Don abin da manzo Allah aka yi a gabansa bai hana ba, to yana nuna cewa abun halal ne. Ina fata ana fahimta. To sai dai malamai sun raba kashi biyu. Suka ce ‘yar tsana, akwai ‘yar tsana da ake ado da ita. Da aka iya samun wani gidan kawai ka je kaga ‘yar tsana, amma na kwalliya ne, ado ake da ita. Akwai ‘yar tsana da ake sawa a ƙofar shago a sa masa kaya. Ina fata ana fahimta. Akwai ‘yar tsana da Turawa suke yawan amfani da shi manya, irin waɗannan haramun ne. ‘Yar tsanan da ake magana shine ‘yar tsanan da yara normally aka san suna amfani da shi, kamar misali wanda aka yi da katako, ko wanda aka yi da wani abu na roba, ko wanda aka yi da wani abu na yadi. Amma irin ‘yar tsanan da ake yi a wannan zamani, kaga yana da gashi, yana da ido, yana motsi ma, irin wannan haramun ne. ‘Yar tsana normal yadda dai kuka san yara suna amfani ko da kan rake, ko da ɗan katako ta ce ɗanta ne, ko kuma da wani ɗan roba wanda aka yi shi da siffan yarinya, irin waɗannan babu laifi. Ina fata ana fahimta. Amma mai siffa ta mutum, wannan haramun ne amfani da shi. Wanda aka yi ga siffan gashi, ga ido, ko ma kaga yana motsi, ko kuma aka yi shi don ado, don kwalliya, irin waɗannan haramun ne. So Allahu alam, akwai reference da hadisai akan waɗannan abubuwa, saboda babu lokaci shi yasa ban karanta ba. Ina fatan yan uwa sun gamsu. Allahu alam. Wa alaikum salam.
Wannan sadakar da wanzami ake bayarwa ko ma wani?
A sadaka mu kowa na iya bayarwa, ba iya wanzamin da ya aske ba ne. Allahu alam. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ai da aka sa wanzamai su. Assalamu alaikum.
Akwai wai ya ce akwai dauraya eh. Na'am, akwai dan abin da na yi istidrakin sa musamman akan maganan Malam Abdurrahman lokacin da yake magana akan cewa da su shehunai da abin nan da manzanni gaba ɗayansu, a can gaba sai yake magana akan cewa ba wanda zai amsa musu. Akwai ɗan istidraki da na yi. Akwai hadisi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa akan cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mala'iku waɗanda suke kai kawo, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan an masa salati suke mene? Suke kai masa. So idan ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka masa salati, saboda da wannan yan bid'a suke fakewa, su suna cewa ai manzo Allah ya ce man salla alayya wahidatan sallallahu lahu bihi ashara, Allah madaukakin sarki zai maka salati guda 10. To shi salatin idan kai wa manzon Allah, Allah ya sa mala'iku, kaji Allah ne ya saka, ba manzon Allah ba ne ya saka akai masa ba. Allah madaukakin sarki ya sa mala'iku suna isar masa da wannan mene? Da wannan. To wannan shine, kaga kenan idan salati kai da niyan ya kai wa manzon Allah, Allah zai sa a kai masa. Amma idan ka je jikin kabarinsa ba kake roƙo, wannan aikin banza kake yi, yawa, kuma kai mushriki ne, saboda ba a roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan waje. Sai istidrak na gaba shine a satin da ya gabata mun yi karatu a nan inda muke yin ishara a yayin da muka zo bayani akan yadda 'yan siyasa suke fasa Malaman sunna suke musu ƙofar rago. So mun yi bayani, ai nake magana akan malaman Dutsen Tanshi, ya kamata su ɗau izina akan wannan abun. To akwai wasu mutane da suka fahimci wannan abun a da gurguwan shawara, sai suka tafi suke yada akan cewa akwai matsala ne tsakanin mu malaman. Kenan tunda na ce malaman Dutsen Tanshi, ni yanzu na cire kaina. Malam Suleiman yana cikin malaman Dutsen Tanshi, to shi mai matsala ne, kuma akwai matsala tsakanina da shi a tunaninsu. Malam Mujaddadi yana zuwa, to shi ma mai matsala ne, to yanzu akwai matsala tsakanina da shi. Malam Aliyu Abdallah shi ma yana nan yana karantarwa a nan, to shi ma mai matsala ne, yanzu akwai matsala. Akwai Malam Aminu Nasaru, shi baya nan ma, yana can Nasaru, a dan yake abin nan yake karantarwa, kuma ko sunna ko kafan katako. Yawa, ai kun san shi Malam Aminu Nasaru akan akida ba sauƙi. Yawa, sannan kuma da sauran malamai su Malam Albani At-Tanshawi da su Malam Sagir masu karantarwa a nan, da su Malam Ibrahim Mangu. To gaskiya abin da nake so shine yan social media ku ji tsoron Allah, kuma sannan ku dinga kyautata zato akan dukkanin abin da kuka ji shi. Dukkaninmu malaman da suke karantarwa a nan wajen, kowanne a cikinmu akwai mutuntawa da kimantawa da ganin mutuncin juna a tsakaninmu. Ba wani wanda muke da matsala da shi a tsakanin mu, ni da shi da muke da matsala babu. Yawa, wannan matsala da kuke tunani, idan kun ji akwai matsala, to matsalan da zai faru tsakanin mu sai da kan fahimta akan gaskiya. Kuma ba a kawo ta ban an kata kuma nan muke baje ta. Ba wani maganan kwance kwance, abin nan juya juya, lankwashe lankwashe, babu shi a nan. A nan wajen akwai babanmu Malam Sagir, yake da fahimta akan cewa ƴan izala a fahimtarsa ƴan bid'a ne. A nan na zo na zauna na karanta na shari'a, fahimta da ba ƴan bid'a ba ne ba. Kuma har yanzu ni ina da fahimtar cewa ƴan izala musamman ɓangaren Kaduna har yanzu ban ga inda za a ce musu ƴan bid'a ba ne su. Sai dai a ce akwai kurakurai, sannan kuma akwai masu kungiyanci. Yawa, akwai waɗanda suna nan baina zalik, suna nan da kyakkyawan fahimta mai kyau, suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen su ga gaskiya su ɗauka. Amma akwai waɗanda suka mai da izalan ma kasuwanci ne a wajensu. Sannan akwai waɗanda kuma duk gaskiyarka sai sun yaƙe ka in dai kai ba nasu ba ne. Ƴan ƙungiya da ƙungiyanci kenan. To mu muna faɗa muna sake maimaitawa, mu dai ba ƴan ƙungiya ba ne. Kaga kuma ba za mu yi ƙungiya ba. Amma kuma ba ma ɗaukan ɗan ƙungiya a matsayin ɗan bid'a. Idan da ƙungiyanci a ransa muna gaya masa ne ya ji tsoron Allah ya bari. Amma abin da muke faɗa shine lokaci yayi da ya kamata ƙungiyoyin nan guda biyu duk a ajiye su mu tafi akan sunna kawai. Saboda yanzu mun yi ƙarfi wanda komai za mu iya yi ba wata ƙungiya. Yawa, ahlus sunna a Najeriya wallahi za su jijjiga kowa, kuma da sunan sunna ba da sunan wata ƙungiya ba. So saboda haka wannan shine fahimtar mu. Saboda haka ku ji, ku ƙara ji, babu wata matsala tsakanin malaman Dutsen Tanshi. Kuma ba wani malamin Dutsen Tanshi da muke zargin sa ya zaga ya cire kansa kai tsaye wanda muka sani ya tafi wajen wani dan siyasa. In ya je kuma za mu masa kusa, ai muna nan. To ba muna nan ba, shi ne muna nan kuma baki ke magana ai. An faɗa ba wajen siyasa. Yawa, da muka sani a nan shi ɗan siyasa suna da alaka da malamin mu, amma alaka ta me? Ta gaskiya da gaskiya. Idan siyasa ta taso ya fahimci kana da gaskiya, kana tsayuwa akan gaskiya, yakan taimake ka har da dukiyarsa. Kuma yayi nasiha akan cewa ku san wa za ku zaba. Kai idan zafi ta yi zafi aka fahimci kai azzalumi ne, ka takure yan fansho, ka nakasa yan gratuity, sai a ce to ku zabi wane. An yi haka ko ba yi haka ba? Yawa, to akan wannan har yanzu muke rayuwa. An ji wannan? So saboda haka tsakaninmu akwai kyakkyawan fahimta, kuma kowannenmu na mutunta ɗan uwansa, ba wata matsala, iyaka nasiha ce. To nasihar ta zo ce da ta zo, ban ce mu malaman Dutsen Tanshi ba, sai aka yi tsammanin wani malamin ne ya zaga. To ba wanda ya zaga. In ya zaga kuma to Allah ya shirye shi, amma dai babu wanda ya zaga. In ya zaga kuma dama ai maganar duniya ba ta ɓuya, shi kuma ɗan siyasa ana sirri da shi ne, ai sai ya ɗaga ka tukunna yake tallata kai wasan da kai. So saboda haka da Allah ku dinga kyautata zato na alkhairi tsakanin mu, ji tsoron Allah. Kada mu dinga ƙoƙari mu samar da wani abu wani shi duk da akwai magauta yanda su kullum shine sai ta tukunan hankalin suke kwanciya.
Insha Allah ta'ala ba za ku samu haka ba da ikon Allah. In Allah ya yarda, yadda malaminmu ya tafi, Allah madaukakin sarki ya sa ana kyautata masa zato, da ikon Allah mu muna addu'a Allah ya sa a kyautata masa zato mu gama lafiya. Duk wanda kuka kuma ya zarme a cikin mu, to za mu masa nasiha gwargwadon iyawan mu, Allah ya dawo da shi kan hanya. Duk wanda ya kuskure kuma babu wanda ya fi ƙarfin ya kuskure, sannan ka yi kuskure a maka nasiha, wannan ba matsala ba ne. Nasiha mu yi wa kanmu gaba ɗayan mu. Saboda haka nasihan da muka yi dukkanin mu ne muna ciki, ba wai mun ware wani mutum ɗaya ba ne ake magana a kansa ba, dukkanin mu ne. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah da Allah mu dinga kawar da abubuwan da za su iya jawo fitina. Allah ya sa mu wanye lafiya. Na'am, sarkin yaki.
Dokta, amma ƙungiya ba tsari ne a cikin addinin musulunci ba.
Ƙungiya a'a.
Amma ɗan ƙungiyan ba ɗan biɗa ba ne, amma ƙungiya biɗa ne.
Awa.
Saboda dokta, shi malam Sagir ya warware wannan matsalar.
Na'am.
Yawa shi ai tafiyarsa.
Mu abin da muke faɗa, ku saurara ku ji, duk abin da ake magana a kai, ai magana da muke magana ne na ilimi. Mutum baya zama ɗan biɗa kamar da shi ɗan biɗa surfatan, dole sai ya kasance abin da ke kanta bayi da tawili a kai. Yan izalan da suke da da'awa irin ta izala suke ganin a matsayinta ta ƙungiya da su yi maili zuwa gare ta, suna da tawilan da suke tsayuwa a kansu. Saboda haka wannan tawilin nasu shi zai sa ba za a ce musu yan biɗa ba, amma kungiyanci da ƙungiya ba daidai ba ne. Amma shi dan ƙungiya ba za ka ce masa dan biɗa ba.
To dokta, na iya ƙungiya ba kungiyanci.
Zai yiwu.
Samu ba dole sai ɗaya.
Zai iya yiwa.
To kamar ya.
Yawa, yanzu misalin basit, akwai waɗanda suke magabata ne, sun kusantu zuwa ga ƙungiya ta izalan ma'anan. Yanzu kamar misali, bari baka misali basit. Ga Sheikh Abdulrazak ya haifan, ana cewa dan ƙungiyar izala ne, yana hawa mimbarinta, yana wa'azi, amma yana kungiyanci, yana kara maja. Yanzu zaka ce masa dan biɗa ne? Yana yin kungiyan ko baya yi? In sun gayyace shi yana zuwa ko bai zuwa? Amma zaka ce dan biɗa ne? Ba zaka ce dan biɗa ba ne ba. Abinda muke faɗa shine duk abin da za mu kafa shi, za mu kafa akan hujja ne, ba za mu kafa akan son zuciya ba dan mu bata mu wani rai. Ya kamata ku fahimta, cutar da ƙungiya ta cutar da malaminmu ba fa lasisi ba ne fa da zai sa su zamo yan biɗa, saboda shi malaminmu ba manhaji ba ne na Ahlus sunna. Ku fahimci wannan. Shi malaminmu malami ne mai karantar da sunna. Duk wanda ya saba masa ka ce dan biɗa ne kenan? A'a. A'a, duk wanda zai iya yiwa ya saba wa malam, amma shi ba dan biɗa ba ne, yayi kuskure ne akan rayuwa. Ku fahimci wannan. Yawa, muna magana ne na karatu, ba muna magana ne na zafin kai ba. Yawa, saboda haka idan dan ƙungiya yayi riko da kungiyancinsa, kungiyanci ba daidai ba ne, kuma muna kiransa ya bar ƙungiya da kungiyanci ya zo ya bi sunna, a ajiye ƙungiya. Amma wannan bai ba mu lasisi dan matsalan sun yi abin da ya bata mana rai. Akwai 'yan agaji da yawa lokacin da malam yayi jinya sun zo nan, haka ne, sun gaishe da malam. Malam zai sake fuska wa dan bid'an da ya tabbatar da dan bid'a ne. Malaman ƙungiya ka sani nawa a baya wanda suka zo nan? Sheikh Aliyu, Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya zo nan ko bai zo nan ba? Malam zai ba da kujeransa wa dan bid'a ya zauna? Sheikh Dr. Sheikh Professor Mansur Isa Yalwa ya zo nan ko bai zo nan ba? Ya zo nan ko bai zo nan ba? Da suka samu saɓani da malam, malam ya masa raddi ko bai masa ba? Ya kankare shi ko bai kankare shi ba? In dan biɗa ne zai bashi ya zauna nan wajen? A lokacin da ya zo yana ƙungiya ko baya yi? Jingir ya zo nan ko bai zo nan ba? Iyakan ƙungiyar ma dai kenan. Ya zo ko bai zo nan ba? Malam in ya yadda typical dan biɗa ne dai bashi kujeransa ya zauna nan wajen? Sheikh Dr. Isa Ali Pantami ya zo nan ko bai zo nan ba? Ya yi karatu a nan ko bai karatu a nan ba? Malam ya karanta masa tambayoyi ko bai karanta ba? Hakan ya hana ya masa raddi, ya hana a masa tilka tis'atun. Ya kamata ku sani, ya kamata ku sani sunna, ya kamata ku sani sunna ba haɗin baki ba ne. Akwai mutanen da su suna zata a'a, faɗa da malam ko saba wa malam shine saba wa manhajin Ahlus sunna. A'a, malam malamin mu ne mai karantarwa kamar sauran malamai, yana da daidai, yana da inda ya kuskure. Allah madaukakin sarki ya yafe masa kurakuransa, amma muna kyautata masa zato insha Allah ta'ala yana aljanna. Amma wannan Ba lasisi ba ne da za ku ɗauka duk wani mutum da ya kasance da saɓani tsakaninsa da malam to shikenan kuma za a iya mai da shi ɗan bid'a. Saba wa malam bai sa ka zamo dan bid'a. A'a, saba wa abin da malam ya karantar a manhajin Ahlus sunna shi zai sa ka koma dan bid'a, ko da ba malam din ne ya karanta ba. Ina fata an gane. Ko da shugaban ƙungiya na Jos ne ya karanta wani abu na sunna ka saba kana dutsen tanshi, to ka zamo dan bid'a. Ka bayyance wannan? Saboda haka matsalar shine ba wai kana cikin izala ba, a'a, matsalar shine kana fada da sunnan. In kana fada da sunnan kai dan bid'a ne. Amma a lokacin da ka zo ka kake da fahimta, ka tsaya akan tawili, ba za mu ce ma dan bid'a ba ne, za mu gushe ba za mu gushe ba muna karantar da kai. Ina fata an gane. Za mu maka iqamatul hujja, za mu maka al'uzr bil jahl. Yawa fahimtar mu za mu zauna a kanta, ba za mu yi ƙungiya ba, ba za mu yi ƙungiya ba, kuma mu ba 'yan ƙungiya ba ne. Sannan dan kana yakan mu, mu ba 'yan ƙungiya ba ne, ba zai sa mu yaƙe ka akan abin da mun san baka yi shi ba. Ba za mu ɗaura maka sunan da mun san ba sunanka ba ne. Ina fata an fahimta. Amma kuma hakan ba zai hana mu karantar akan cewa sunnar Manzon Allah sunanta sunna ba. Saboda haka malaman Ahlus sunna a cikin waɗanda suke da fahimtan suna kan izala, idan suna kan in sun yi aikin bid'a za a ce musu mene? Bayan an musu iqamatul hujja sun yi ta'anidi, za a ce musu mene? Yan bid'a. Mu fahimci wannan. Wannan fa manhaji ne, karatu ne mai cin zaman gashin kansa. Mu zauna akan abin da aka zaunar da mu. Duk abin da yake gudana a cikin majalisin nan ilimi ne yake gudanar da shi. Duk abin da kake gani ilimi ne. So kada soyayyen malaminmu da ganin cewa an masa ba daidai ba mu ya sa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mu kasance masu adalci, mu kasance masu adalci. In fahimtar mutum ne, na'am.
Malam, ka taɓa ne.
To.
Babu wata uzuri.
Na'am.
Ka kirkiro bid'a.
Na'am.
Ka tsaya a kanta aka maka a maka nasiha.
Na'am.
Ki ka ce ko ba kai dan bid'a ba ne.
Na'am.
Kungiya. Nusus Qur'ani da hadisi duk haramun ne. Ka zo ka shigo da shi aka nuna maka cewa ƙungiyar nan ƙari kai a cikin addini.
Na'am. Na'am.
Kuma ka doge a kanta ka zanna.
Na'am.
Ba ka ba yadda da ka kira ka ɗan bidi'a ba.
A'a.
Ɗan bidi'a ne.
A'a. Na'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ina so wannan mas'alar mun zo mun karanta dawabidu tabdi'i a nan wajen. Abubuwan da suke sawa mutum ya zamo dan bid'a. Ya kamata ku saurara. Afuwan ya Hajj, afuwan.
Malam.
Na'am.
To ɗan ɗariƙa magana ce musu jam'iyya.
A'a, su kuma wannan daban.
Ba wani da ba.
Yawa.
Kirkiro ƙungiya a cikin addini me sunanka?
A'a. Ba za a ce ma dan bid'a ba.
Ɗan bidi'a.
Idan mutum
In aka maka nasiha ka
yawa to ka dawo kan hanya ya Hajj.
Shekara 30.
Na'am.
Ana maka nasiha ƙungiya.
Na'am.
Ƙungiya a cikin addini.
Na'am.
Haramun ne.
Na'am.
Bidi'a ne kake ka doke a kai kuma aka ci ba za ka ɗan bidi'a ba.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, ku saurara. Na'am. Na'am.
Sai ko
Maukifi, ku saurara. Maukifi na Ahlus sunna abin da muke faɗa shine duk abin da za mu faɗe shi za mu faɗa ne a littafi. Ba mu sani ba duk wanda yake da wannan fahimtar ainihin majalisi ne na ilimi. Haka ne? To alhamdulillahi, ko a lokacin karatu na a sati na gaba, duk wanda yake da fahimtar cewa idan mutum yana aikata wani aiki na bid'a zan iya masa itilakin suna dan bid'a ne ko da yana da tawili, ba dan tsaya akan dawabidu tabdi'i da malaman sunna suka yi ba, to yazo sai mu zauna a nan, ga mu nan ga mu gashi da littafi a buɗe a karanta mu warware matsalan, a kashe wa bakin, a kashe bakin matsalar. Mu abin da muka karanta kuma muka san malam ya karanta da mu, malam ya saka littafi na dawabidu tabdi'i ya karanta ranan wajen. Akwai lokacin da ana karatu akan yan izalan Jos, wani daga nan ya taso yi magana ya ce yan bid'a, me malam ya ce? Yace a'a, ya ce kar ka kai ni gaba. Haka ne? Yawa, akwai bambanci tsakanin mutum na aikin bid'a da kuma ka ce masa dan bid'a. Akwai bambanci akan wannan. Wannan manhaji ne sama da shekara 1400 da ɗori. Ina fata an fahimta. Kuma karatu ne, ilimi ne. Saboda haka ba a karantar da addini Domin mu faranta ma wani rai ko mu bakanta ma wani rai. Mu dai abin da muke faɗa shine ƙungiya da ƙungiyanci ba daidai ba ne. Ƙungiya kuma lokaci yayi da ya kamata a ajiye ta. Hatta kai ma an yi muƙabala a nan tsakanin Attanshawi da wa? Da ɗan Malam. Ina iya tunawa Attanshawi a cikin muƙabalan da suka yi shi kanshi an ce masa ya ‘yan bid'a ne, me ya ce? Kuna iya tunawa? Ya ce ‘yan bid'a ne? Ya ce a'a. Saboda idan mutum yana cikin bid'a, yana cikin wasu kurakurai, ba za ka ce masa ɗan bid'a ba, sai dai ka ce masa yana yin kurakurai. Saɓanin mene? Saɓanin ɗan bid'a kuduri ne. Akwai bambanci tsakanin ɗariƙa da izala. Ɗariƙa aƙida ne, izala kuma ba aƙida ba ne, matafiya ne. Ku fahimci wannan? Yawa. Saboda haka ba za ka haɗa tsakanin aƙida da mene da mene da manhaji ba. Aƙida daban, manhaji daban. Mun yi wannan. Saboda haka idan ta kama za a tattauna, za a tattauna tattaunawa na ilimi. Ina fata an fahimta. Wannan shine. Saboda babu yadda za a yi mu a matsayinmu na masu karantarwa muna ji muna kallo abin da mun riga mun san amana ne, amana ne wanda in Allah madaukakin sarki zai titsiye ni, zai mun tambaya ne akan abin da na karanta. Kawai in zo in sauka a kansa saboda in faranta maka rai, ko zaka ji daɗi, ko ƴan majalisi kan su zage ni. A'a, wannan baya cikin ni tsari na kwata-kwata, kuma baya cikin tarbiyyar da aka yi mana. Saboda haka idan ta kama ne za mu zauna da wanda suke da wannan fahimtar. Su in ba mu daidaita ba, mu mun ce ƙungiya bai halatta ba a musulunci, ƙungiyanci kuma ba daidai ba ne. Amma ɗan izalan da yake ƙungiya ba za a ce masa ɗan bid'a ba. Mu muna da wannan fahimta. To idan mutum yana ganin haka ne, shi ba haka ba ne, za mu zauna sai a tantance, a yi zama na ilimi, a zauna a kai. Yawa, ba abun mamaki ba ne wannan. Imamu Abu Hanifa ya yi muƙabala, Imamu Shafi'i ya yi muƙabala, an tattauna sosai. Saboda haka tattaunawa ne na ilimi wanda ya kamata a yi shi. Ba wai magana ne da dan fahimci abin da na fahimta ya zama yana daidai ba. A'a, sai ka karanta, sai ka buɗe, sai ka faɗi inda ka samo shi. Ina ba ta an fahimta. Amma fa ba fa muna ba wa ƙungiya kariya ba ne. A'a, ka fahimta. Ba kuma muna ce za mu yi ƙungiya ba ne, amma fa ni gaskiyan da na santa duk duniya ba wanda ya isa ya sauke ni akai. Wannan ita ce aƙida ta, a kuma kan haka nake. Yawa, saboda haka Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam, tun ɗazu na ga kana daga hannu, ka yi haƙuri, ku yi haƙuri. A ya jima yana daga hannu, bari mu rufe abin nan da shi. Eh, bismillah. Na'am, na'am, na'am. Me kake faɗa? Kace mene? Ba ma jin maganarka, dan matso kusa usas. Na'am. Yace kaman kace malam kafin ya rasu. Na'am, shi ma ya ce tsakaninsa na fahimta tsakaninsa da masu karantarwa a nan. Ya faɗi Malam Suleiman na da fahimta, ya faɗi Malam Ibrahim Mangu. Na'am, sai fahimta ya zamo iri da ba zai yi ba wannan ai. Ya zama haɗin baki, mun zama ƙungiyancin muke yi mu ma kenan. Mun koma ƙungiya. Idan yanzu akwai wata fahimta, ku saurara. Idan yanzu akwai wata fahimta wanda shugabanni a cikin nan za su kawo mana shi a matsayin saikula, su ce wannan abun a kansa ake so a zauna, ƙungiya ake kenan ko ba ƙungiya ba? Ko ba ƙungiya. Shine. So saboda haka gaskiyar da muka sani a matsayin fahimta ita za mu faɗe ta, kuma akai za mu zauna. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma.